To, kamar yadda muka saba kira akan a gwamnati ta duba yiwuwar cire wannan mutumin wanda yake shine shugaban INEC saboda abin da ya aikata na yi wa ƙasa zagon ƙasa. Ko da yake duk kiraye-kirayen da mutane suka yi, tun daga kan waɗansu manya a arewa zuwa waɗansu wanda suke malamai, gwamnati ta yi kunnen ƙashi, ko in ce ta nuna kamar ma bata ji kiran da aka yi ba. To, magana ta gaba da muke son mu gaya gwamnati kan wannan, lallai ko in ce muna mu gaya al'ummarmu, muna so mu gaya al'ummarmu, yana da kyau ku gyara ƙuri'unku, ku gyara katunan zaɓenku. A jam'iyyar APC, ko in ce gwamnatin Bola Tinubu, barin wannan mutumin shugaban INEC ɗin nan da suka yi a kan kujera har yanzu shiru, shi yake nuna cewa lallai a abin da muke zargi suna da wata manufa ta ajiye shi. Saboda haka, to, muna tabbatarwa da gwamnatin Bola Tinubu cewa mu a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya kuma musulmai, waɗanda wannan shugaban INEC ɗin mu ya ci mutunci, mu da muka taimaki gwamnatinsa, muka taimaki Tinubu ɗin, muka kawo shi kan wannan kujerar. Saboda haka muke zargin matar Tinubu ta yi amfani da damarta ta naɗa ɗan uwanta Kirista kan wannan kujera saboda su samu dama a gwamnatance su mana rashin adalci a lokacin zaɓe. To, lallai muna so mu tabbatar musu da cewa lallai ƙuri'a ita ta kasa kan wannan kujerar, kuma muna masu tabbatar musu da cewa za mu yi yiwuwar yin amfani da ƙuri'ar mu wajen sai mun ga mun sauke su kamar yadda muka yi amfani da ƙuri'ar mu wajen kawo su, domin ba su suka kai kansu ba, ba ku ne kuka kawo kanku ba. Kuma an nemi a yi mana rashin adalci, an yi mana rashin adalci, mun fito mun yi magana, kun ɗauke mu ba san abin da muke ba. To amma ba kar ku damu, in Allah ya so ya yadda, lokacin zaɓe na tafe kuma yana dab da zuwa, za mu nuna muku mun san abin da muke yi da yardar Allah. Sannan abu na gaba, mutanen da suke kira cewa a kori Wike daga kan mukamin ministan Abuja saboda ya yi abin da bai dace ba ga rundunar sojoji. To, yana da kyau ku gane, tun asali dama mu abin da muke zargi, dama da gayya Tinubu ya ɗauki Wike ya bashi wannan kujera ɗin, kuma duk wanda ya san haka ya sani, domin bai kamata ba gari kamar Abuja, gari kamar Federal Capital Territory, gari kamar headquarter ta ƙasa gabaki ɗaya, a rasa wanda za a ɗauka a bawa ministan wannan garin wanda yake shine a matsayin gwamna. Dukkanin nutsatsun da suke cikin Inyamurai, dukkanin nutsatsun da suke yankin Neja Delta, in ana so a yi ne don a daɗaɗa wa 'yan Inyamurai da yankin Neja Delta, amma duk nutsatsun cikinsu a rasa wanda za a ɗauka a ba, sai a ba Wike. To, shi yasa yana da kyau mutane su sani, lallai shi fa Wike, Tinubu ba ya bashi mukamin ministan Abuja ba ne a abin da muke tsammani wai dan ci gaban al'umma baki ɗaya. A'a, Wike ya bawa a wannan kai wannan Tinubu ya bawa Wike ministan Abuja ne don biyar buƙatar kansa, shine abin da muke zargi. Domin in ba haka ba, babu yadda za yi in dai baramar Wike bata hana a bashi mukamin minista ba, amma aka ɗauki Nasiru, Malam Nasiru El Rufa'i, shi aka ce ba za a bashi minista ba saboda wasu dalilai, wanda kamar yadda muka sha faɗa, dukkanin dalilan da suka tabbata kan Wike a kan Nasiru El Rufa'i waɗanda suke nuna ba za a bashi mukami ba, in ba tribalism aka sa ba, in ba an nuna harkan addini ta taka rawa, wataƙila muke zargin matar Tinubu ba ta ƙaunarsa ba a zargin mu. Saboda haka babu yadda za a yi a ɗauki mukamin minista a ba Wike a hana Nasiru El Rufa'i, a ɗauki mukamin ministan Abuja a bawa Wike ya ci gaba da irin wannan ɓaramɓanta, domin tun ba yau ba, tun farkon zama minista a Abuja, Wike ya yi ɓaramɓanta ma wacce take ya yi ɓaramɓantamomi masu yawan da ya kamata a ce Tinubu ya sauke shi daga ministan Abuja. Amma saboda Tinubu ƙuri'arsa yake kalla, Tinubu yana kallon maslahar kansa ne, wallahi ba maslahar 'yan Najeriya ba, kuma ba maslahar 'yan Arewa ba, ba maslahar mazauna Abuja ba. Shi yasa masu kiraye kirayen a cire Wike, kar ku bata kanku lokaci. Wiken nan fa, saboda power da yake da ita gurin Tinubu, saboda isar da yayi ya tumbatsa, suka yi amfani da power da suke da ita, suka yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya taka haye, suka bankara, suka sauke gwamnan Rivers ɗin da baya yi wa Wike biyayya. Mutumin da ake iya yin amfani da power mulki, ake iya Bankara ake iya yin amfani da power irin ta mulkin soja, ba demokuraɗiyya ba, a sauke gwamna gaba ɗaya saboda ya ƙi masa biyayya. Me kuke tsammani dan ya taɓa wai soja kuke tsammanin cewa Tinubu zai iya masa wani abu? Yaudarar kanku kuke. Ya kamata jama'a su gane menene dalilin da yasa Tinubu ya kawo Wike ya ajiye shi. Tinubu ya kawo Wike ne fa ya ajiye shi don ya biya masa buƙata, kuma yana biya masa. Domin duk yawancin jihohin da suke na kudu maso kudu da kudu maso gabas, musamman gwamnonin da suke shigowa jam'iyyar APC a yanzu, yawanci duka ana zargin cewa through ta hanyar Wike ne suke shigowa. To saboda haka shi Tinubu yana kallon ƙuri'unsa ne. Saboda haka ku daina ɓata kanku lokaci. Abu ɗaya ne kurin za ku yanke, muke shawartar ku, ko kuma in ce muke ba ku shawara. Abu ɗaya kurin, ku fito ku nuna adawar ku ƙarara da nuna wa Tinubu ba ya da ƙuri'unku. Matuƙar ya bar irin su Wike kan kujerunsu, matuƙar ya bar irin su wannan shugaban INEC ɗin akan wannan kujerun nasu. Saboda haka 'yan arewa, ku fito ku nuna wa Tinubu ba ku da wa'annan mutumin nan bai da ƙuri'a ku. Wannan shine kurin abin da za ku yi ya saurare ku. Wannan shine kurin abin da za ku yi ya gane me kuke nufi, domin iya yaran da Tinubu yake ji kenan kurin cewa ba za ka zaɓa ba, kuma ya gane da gaske kake. Amma matuƙar ba wannan ba, na rantse da Allah, duk wani ihu da za ku yi, wallahi tallahi, ko zuba inda ka Kano kuka yi shi, ko kura ihun ku ba zai zo ba, domin Tinubu ba zai saurare ku ba, bai san kuna yi ba. Saboda haka da wannan ni nake ba ku shawara, duk waɗanda suke ganin cewa Wike yana yin ɓaramɓanta ma, Wike yana yin abin da ya ga dama, Wike in yana da laifi a kaso 100, kaso 80 gaba ɗaya laifin Tinubu ne. In Tinubu bai ɗaure mai gindi ba, in ya san duk abin da ya yi na shirme Tinubu zai taka masa burki, Tinubu ba zai amince da wannan ba, wallahi Wike bai isa ba. To amma tunda Tinubu na yin amfani da shi wajen ya wargaza jam'iyyun siyasar Najeriya a koma one party system, wannan wanda kuma a demokuraɗiyyance, duk da dama demokuraɗiyyar ƙarya ce, rashin mutunci ne, to kuma wannan zalunci ne a demokuraɗiyya. To saboda haka su Tinubu sun shirya yin wannan. Saboda haka yi amfani da Tinubu da Wike sun yi ragarga da jam'iyyun hamayya. Shi yasa ba ka da Wike, babu wani abu da zai yi wai Tinubu ya kalle shi a matsayin wai mutumin da zai cire shi daga kan mukaminsa. Abu ɗaya za ku yi kurin, mu haɗa kai idan zaɓe ya zo, Tinubu kar ya kawo ko da ƙuri'a miliyan 3, mi masa kayan rabani da yaro. In yan arewa ba su yi wannan ba, to yan arewa za su ga wulakanci a gaba. Wallahi yanzu babu abin da suka gani. Wannan shine shawarar da nake ba duk waɗansu masu kiran a cire Wike ko a cire shugaban INEC. Tinubu bai da wannan niyyar, domin Tinubu na da ajanda da yasa ya sa wa'annan mutanen. Saboda haka tunda ko yana da ajanda, mu ne masu zaɓe. Tinubu zai gane da ya sani bai kawo su ba. Allah kai mu 2027 din, ai ta kusa. Wannan shine kurin saƙon mu ga gwamnatin tarayya: ko a cire Wike ko kar a cire Wike, ko a bar su, cire su shine maslahar ita gwamnatin. Barin Wike da wannan shugaban INEC din kan wannan kujerar, wannan kuma shine faduwar gwamnatin tun kan ran zaɓe ta sani. Saboda haka wannan shine mu iya saƙon da zamu iya aikawa.